Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Ƙwararre Tech and Crypto. A yau bidiyon da muka zo da shi, za mu sake nuna da yadda ake amfani da Blum Trading Bot wajen cin task na 3000 meme point. So wannan bidiyon gaskiya yana da amfani sosai, ku daure kalle shi a ƙarshe, saboda bidiyon da muka yi a baya mun yi amfani da wallet ta kan Blum Trading Bot. So wannan bidiyon za mu yi amfani da yadda ake importing wallet ta Tonkeeper, a yi amfani da ita, saboda wancan an samu matsaloli, musamman matsalar wajen ton da ba a bari saura wanda zai isa a siyar da wato token ɗin da aka siya a cikin Blum Trading Bot. To ku yi amfani da wannan method ɗin kuma ku kalli bidiyon na ƙarshe domin ku ga yadda ake. Misali, zan shiga cikin Telegram ɗina, wannan cikin bot na Blum ne. So idan kuka duba ɓangaren N, ɓangaren on chain, so za ku ga akwai task na 3000 meme point. Wannan kuma na 1000 ɗin nan trading ne na memepad na nan wajen memepad, kun gane ko? So wannan shi ban yi shi ba. Kuma in kuka duba wannan account ɗin, za ku ga shi meme point guda 500 gare shi. So meme point 500 gare shi, amma idan aka je aka yi wancan trading za su ba da 3,000 nan. Ina fata kun gane. So inda za ka yi shi ne, in ka taɓa ma zai iya kai ka cikin Blum Trading Bot ɗinka. Kun gani ko? So za mu yi start. So kamar yadda kuke gani, sun ba mu wallet ɗinsu. Wannan wallet ɗin ita muka yi amfani da ita muka turo wancan karan, wannan ta ton. So amma wannan karan ba haka za mu yi ba, za mu yi importing ɗin wallet ɗinmu. Za mu yi importing ɗin wallet ɗinmu. Sannan inda ake samun matsala shine duk token ɗin da za ka siya sai ya kai $10 shine za a baka wannan 750 point. Ku gane cewa yanzu wannan a tsuntsu biyu zan jefa da dutse ɗaya. Zan yi trading ɗin nan, zan siya, zan siyar, za a bani 750, 750, siya da siyarwa, kun ga 1,500. Sannan kuma a bani wancan 3,000, kun ga zan tashi da gaba ɗaya 4,500 kenan, da 500 ɗin da take account ɗin ya zama 5,000. So ku kalla ku ga yadda ake. Abin da za ka fara yi farko, wallet za ka je, Ton wallet. Kun ga yanzu nan akan Ton wallet nake zallarsa. Kun gane ko? So abu na gaba da za ka yi shine import wallet. Kun ga import wallet a nan ko? Kun ga sai da na fara zuwa wallet, na je Ton wallet, sannan na je import wallet. Gashi nan suna tambaya ta, kana so ka importing wallet? To confirm import wallet, sai in taɓa nan confirm ɗin nan. So sai suka ce send the recovery phrase of private key, 12 ne ko 24. To sai in tafi Tonkeeper ta, in ɗauko passphrases nata. Kamar yadda kuke gani, ina da ton da ya kai guda huɗu wanda darajarsa ya kai $13, gashi nan a dashboard. So abinda za ka yi farko, ya ka taɓa wannan, sai ku taɓa wannan setting na saman nan hannun dama. So kun ga wajen backup ɗin nan, nan za ku taɓa. In ma baka yi backup ba, yanzu za ka yi. In kuma ka yi, shi kenan, za ka shiga nan show recovery phrase wajen key ɗin nan. So za su bani phrases ɗina, gashi nan na kwafe su na yi baya. So kafin na fita daga nan dai zan nuna muku wancan kar matsalar da ake samu. Ni na yi amfani da ton 2.8 shine na $10. So ko da yaushe kafin kai sai ka duba ka ga ton nawa ne zai baka $10. Misali, yanzu zan je wajen send ɗin nan, zan je ton, misali ton 3. Kun ga ton 3 ma a yanzu bai kai $10 ba. To sai dai na sa kamar ton 3.2 ko da ɗigo ɗaya. Kun ga ton 3.1 ya zama 10.29. So don haka zan yi amfani da ton 3.1 wajen yin trading. Kuma kun ga ai ina da extra tunda ton 4 gare ni. Kun gane ko? Idan na yi akwai ragowa kuma dai a wallet ɗin nan ne. Wallet ɗin kawai zan yi import ɗinta a can ba tare da na yi transfer zuwa wallet ɗinsu ba. So wannan ita ce hanya mai sauƙi. Ku gane wannan. Sannan in ka gama ai za ka iya sayar da ton ɗinka. To don haka ba wai wani abu da yawa za ka rasa ba. Kar ku yi tunanin cewa wani abu ne na kashe kuɗi sosai. So ga passphrases ɗina na ajiye. Gashi nan sun bani wallet guda biyu. Dama kun san akwai B5R1 da kuma R2. To R2 ɗin ita ce wannan da nake da wallet. Kun san wallet biyu ne akai. So sai ka zo kai confirming nan gefen. Kun ga R2 nan gefen ƙasa. Kun.
Kun ga yanzu an tabbatar min da wannan wallet ɗin. Kun gane, an ce your wallet has been imported. Your imported wallet a wannan gata nan. Kun ga wallet ɗin, sannan ga balance ɗinta. To yanzu abin da za ka sai ka je ka yi trading. Kana iya taɓa nan gefen ka je start trading here. So sai ka je token list kamar dai yadda muka saba. Ton tokens. Za ka iya amfani da kowane token, amma zan yi amfani da Dogs as usual. So slippage ɗin nan zan sa shi kamar wannan karan zan sa 1%. Sannan ton ɗin nan, adadin ton ɗin zan canza shi zuwa 3.1, shine na ce na dala 10. A nan ake samun matsala, sai in taɓa buy. Kun gani, an ce zan sayi Dogs guda 79, 79,000, yana processing. Kun ga yana processing. So bari ya confirming. Kun ga yayi confirming. So yanzu da ya confirming, muna iya zuwa ma mu duba mu gani ko sun ba mu point ɗinmu na siya. Kun ga ba su ba mu ba, amma dai za su bayar. Ina fata kun gane. So yanzu za mu iya zuwa mu je mu siyar da Dogs ɗinmu. Kamar yadda kuke gani, idan ka yi wani transaction da yawa, wannan abin zai yi sama, ba za ka iya gano shi ba. Amma yanzu tunda a wajen nake, shi yasa sell Dogs yake a nan. Kun gane ko? Amma misali a ce abin ya yi nisa, za ka iya komawa ta farko ma ka siyar da shi yadda muka yi, saboda wasu suna mun complain sun kasa siyarwa. Kun ga in ya kawo ma nan, ai akan Dogs ɗin kake, tunda ba za ka ga balance ɗin Dogs ɗin a wallet ɗinka ba, sai in ka zo za ka yi trading ne. To daga nan ai kun ga wani buy and sell. Kun ga buy and sell nan, to nan za ka taɓa, ka juya ƙasan nan ya dawo sell. In ka ƙara taɓa shi, ka juya ƙasa ya dawo buy. Kun ga na taɓa shi nan ya dawo sell, tunda sell nake so na yi. Kun ga yanzu ya dawo min da wajen bayan nan. To sai na taɓa sell Dogs. Zan taɓa slippage ɗin in dawo da shi kamar 1%. Nan wajen zan bar shi a 100%. Kawai zan taɓa sell. Ok, an sami issue na network, zan ƙara gwadawa. Ok, ya siyar da shi, ya siyar da Dogs ɗin, kun gani? Saboda yanzu idan muka koma wallet ɗinmu, za ku ga a ton ɗinmu ya dawo. Kawai dai ɗan caji akai, madadin 4 ya dawo 3.95. Kun ga a transaction ɗin nan duka nawa na rasa? 0.05 na rasa a siya da sayar wannan. Kuma wani lokacin ma in trading ɗin zaka yi, in ka ɗan bar shi ana cin riba, kun gane ko? So yanzu in ka duba history zaka ga abubuwan da kai. Kun ga farko farko gashi nan na sayi Dogs guda 79,000. Sannan na biyu kuma na siyar da Dogs ɗin, na karɓi ton. Ina fata kun gane. So abin da ne kenan. Yanzu zan koma cikin Blum trading bot, Blum bot normal. Na kashe shi ma, zan shiga fresh. Kun gani main point ɗin ya dawo 2,000, ma'ana an bani guda 1,500 na saya da sayarwa. Abin da ya sa wani lokacin ba a baku, kuskure kuke yi, saboda ba kwa lissafa adadin dalar ton ɗin da zai kai daidai dala 10 ya wuce, ya ɗan wuce kaɗan. So wannan hanya ta importing wallet ta fi sauƙi, kuma a ita ce ba a samun gibi yawanci. In dai akwai ton ɗinka isasshe a wallet ɗinka na Tonkeeper, shi kenan. Yanzu zan je wajen N domin ne claiming wannan 3,000. Kun gani, zan yi claiming ɗinta. Wani lokacin ba sa ba da shi da wuri, amma yanzu kun gani sun bani da wuri instantly. So gashi nan main point ya zama 5,000. So haka dai za ku ɗan tara shi, saboda ba wai iya minimum 750 ba, a'a, shi kansa za a duba shi wajen ba da airdrop, wajen ba da allocation na shi wannan Blum airdrop ɗin. Tunda mun daɗe muna yi, ya kamata mu yi abin nan yadda ya kamata. So idan ka yi ƙoƙari ka samu 20,000 ɗinka, ka sa ton ɗinka, ka yi ta yi haka, ka ɗan ƙarar da koda 3,000 ne ciki, koda 5,000 ma ka ƙarar ciki, abin da ya rage sai ka sayar da shi. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo, sannan ina fata za ku yi sharing domin wasu masu amfana. Sai an jima.